Ta ce, na taɓa ganin Manzon Allah ma yana rufe ni, wa ana anzuru ila al-habashati, ni kuma ina kallon yaran Habasha, wa hum yal'abuna fil masjidi, suna wasa a cikin masallaci. Ha? Baka taɓa ganin mutane sun kori yaro a masallaci ba? Sosai, sana'ar mu ce. Saboda me? Sai a ce wasa suke yi, kuta kuta kuta, su je ina? Gidanka ne? Masallaci ɗakin waye muka ce? Wa annal masajida. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba, na ji wani bidiyon sa yana cewa idan ka ɗauki kuɗinka ka sai fili ka kama yin gini a ciki, ranan da ka gama ka ce masallaci, to ya zama na Allah. Ha? Ba dama ya zama kuma na Alhaji wani. Dole a gudanar da shi a ƙa'idodi na addinin Musulunci, ba a kan ƙa'idar da kake so ba. Ina fata ana fahimta. To tunda masallaci na Allah ne, yaya za ku zo kuna koran yara a ciki? Yaran nan bayin waye ne kam? Bayin Allah. Oh? To wai ma da kai da su waye fi daraja ne a wajen Allah? Ba a wajen ka ba fa. Yawwa, da kai da yaro a wajen Allah waye fi daraja? Yaro ya fi ka daraja a wajen Allah, domin shi holy ne, bai taɓa saɓawa Allah ba. Ko ka taɓa ganin yaro ya yi zunubi? Sai dai ya yi ba daidai ba, amma ba dai sabo ba. Kuma Allah yana tausasa mana ne saboda su, saboda yara da masu rauni. Ha? Ya tabbata a hadisi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tausasa wa masu rauninku, domin ana azurta ku ne saboda su, ta hanyar su. Wallahi ba dan masu raunin da suke ƙasan nan ba da kuka rena su, wallahi ba dan su ba, kila da Allah ya kifar da Najeriya. Irin bala'in zunubi da ake yi a ƙasar nan, ka ji wai mutane, mutum dan tsabar mugunta, dan tsabar bakar mugunta, ya je ya ɗauki waya ya kira 'yan ta'adda ya ce ga maƙoci na, ku zo ku sace shi. Haba dan Allah! Kuma ran Juma'a, wai har da liman kuma. Kuma wata rana ya jawo aya, ala la'natullahi ala zalimina. To waye azzalimin da ya kai wanda yake cutar makocinsa? Ku dinga garkuwa da maƙotanku. Bari tukun a ci gaba dai da yi. Muna nan jama'a, ku yi ta addu'a don Allah, duk inda kake kai ta addu'a. Allah ya tona asirin kuma masu ɗaukar nauyinsu. Domin yanda aka gano masu ba su information, to in an duba kuma wallahi sai an samo masu ɗaukar nauyinsu. Domin wannan abin da kake gani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wallahi ba wai kitsawar wa'annan mutanen da suke jeji ba ne. Ba su da wayan da za su kitsa wa'annan tsiyar. Ha? Shi yasa dole 'yan arewa, manya-manyan arewa, kama daga manyan malamai da manyan masu kuɗi da manyan 'yan siyasa, kowa ya fito ya yi Allah wadai da wannan ta'addanci a fili, kuma ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa sojojin Najeriya da sauran jami'ai nasarar kame wayannan mutane a gama da su. Da haka ne kawai mutum zai nuna, domin ana irin wannan yaƙin, abin da ake faɗa shine you either be with us or against us. Ko dai ka zama kana tare da mutanen kirki na Najeriya waɗanda ba sa son a zub da jini, kuma ka bayyana, ka yi rijistarin abin nan ɗinka cewa ba ka tare da masu zub da jini, ko kuma kana tare da su. Shine kawai abin da ya rage mana yanzu a arewa. Duk ɗan arewa na kirki to ya fito ya yi Allah wadarai da wannan bala'i da ake ciki.
Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen su. Saboda haka yara suna wasa, 'yan Habasha. To kaga wani abu da zaka gane da Musulunci kuma, daidaito tsakanin mutane. A mene? Daidaito da tsakanin mutane. A ina ake wannan maganan ne? A Madina. A ina? A masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai ga 'yan Habasha, Ethiopia wannan fa, Afirka, yaran 'yan Habasha sun je suna wasa, suna tsalle, suna majajjawa a cikin masallaci. Don Allah, in ba a ba su 'yanci ba, za su samu daman yin wannan? Ashe kenan Musulunci baya nuna bambanci. Musulunci addini ne na daidaito tsakanin bil'adama. So da duk karatun da ka gano a Musulunci yana raba kan al'umma, yana kushe wasu, yana rena wasu, yana wulaƙanta wasu, to baka gane karatun ba ne. Ba karatun Musuluncin ne ke da matsala ba, ba ayar ce ke da matsala ba, kai ne baka iya fassara ta ba. Ina fata an fahimta. To shikenan, wa hum yal'abuna fil masjidi fa zajarahum Umar. Sai Umar ya musu tsawa, ce, "Kai, ku fita daga masallaci, ku daina wasa a masallaci." To ɗazu mun ga ɗaya, wane ne? Abubakar, babban sahabin manzo, halifansa na farko sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kuma mun ga na biyu, wane ne? Umar ɗan Khaddabi, babban sahabin manzo, na biyu daga cikin halifofi. Dukansu sun yi zafi a wata ƙadiyya. Wancan ya yi zafi akan ana kiɗa a gidan manzon Allah, ana waƙa. Wannan ya yi zafi akan ana wasa a masallaci, ana tsalle a masallaci, ana alkafura a masallaci. Kun fahimci zancen da kyau? To amma shi uban tafiyan kuma fa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shi kuma me yayi? Sassauci yayi. To haka ake so shugabanninku su zama. A inda ake buƙatan sassauci, su fi kowa sassauci. A inda ake buƙatan tsanani, su fi kowa mai tsanani. A ina ne ake buƙatan sassauci? A kan rayuwar talakawa masu biyayya waɗanda ba su ɗau makami a ƙasa ba, to a sassauta musu su samu arhar rayuwa, abinci ya yi sauƙi, a rage musu haraji, a yi menene, a sauƙaƙa wa talakawa rayuwa. Ana son sassauci a nan. A ina ake son tsanani? Wanda ya ɗau makami yake kashe mutane a ƙasa, ko wane ne shi, ko su wane ne suka ɗaure masa gindi, to ai fata-fata da shi, a nuna masa ƙarfin gwamnati. In ya je yana yin abu a ɓoye, a nuna masa gwamnati tana da ido na gano sirri. In ya je yana kitsawa a ɓoye, a nuna masa gwamnati tana da kunne da take jin abin da ake abin nan tattaunawa a ɓoye. A nuna masa gwamnati tana da zabaniyawanta, dakaru waɗanda za su zai kace-kace da shi. To a nan ake son tsanani a wajen shugabanci. Ina fata kuna fahimta ta. Allah ya sa mu dace.